Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan hanyar samun arziki. Kaga da yawa sun gyara zama. Allah ya ba mu arziki mai albarka. To wannan aya tana ɗauke da wannan bayani. Mai Allah Maɗaukaki ya ce?
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wannan ayar tana ɗauke da bayanai kashi uku, bayanai muhimmai kashi uku. Na farko, tana gyara aƙidar musulmi. Bayanin Allah na farko, in ka dubi ayar ma za ka gane maganganu uku ne Allah ya a cikin ayar. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka ce musu, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi. Lalle Allah na shine wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa yaqdiru lahu, kuma Allah shi yake kuntata ma bawa arziki. Wannan aƙida ce, saboda haka Allah yana gyara aƙidanmu a farkon wannan aya. Allah ya ce ma Annabi, ka gaya musu, ka gaya musu, wa yake shimfiɗa arziki? Allah ne. Wa yake kuntata arzikin? Allah ne. Kuma kar ka ɗauka wa cikin musulmai kaɗai, Allah maɗaukake ce liman ya sha'u min ibadihi. Don haka Allah yakan ba da arziki mai ɗimbin yawa ga kafiri, yana iya bayarwa ga mumini. Saboda haka Allah yana ba mu mumini, ya ba mu kafiri, ya kuntata wa mumini, ya kuntata mu kafiri. Wannan tsarinsa ne. Wani maganan nan ta farko gyaran aƙida ne. Gyaran aƙida, wato dole ne musulmi ya yarda da wannan, dole ne, domin idan musulmi bai yarda da wannan ba yana cikin halaka. Dole ne ka yarda babu mai bayarwa sai Allah, babu mai hanawa sai Allah, babu mai azurtawa sai Allah, babu mai talautawa sai Allah. Da farko dole ka yarda da wannan. Saƙo ne musamman daga Allah aka aiko Annabi Muhammad ya gaya mana, ƙul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir lahu. Kuma ba nan kadai ba ne, idan ka dubi Alƙur'ani gurare tara haka Allah ya faɗa, gurare tara ne a cikin Alƙur'ani. Akwai Suratul Ra'ad aya ta 26, akwai Suratul Isra'i aya ta 30, akwai Suratul Qasas aya ta 82, akwai Suratul Ankabuti aya ta 62, akwai Suratul Rum aya ta 37. A Suratu Saba'i da muke karantawa guri biyu ne, ai mun karanta a baya aya ta 36, ba ma nisa inda muka tashi a nan, don wannan aya ta 39 ne. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Sai Allah ya ce walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Allah ya ce sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba. To sannan za ka samu a Suratu Shura aya ta 52, aya ta 12, da kuma Suratu Zumar aya ta 52. Kaga kenan abu na farko gyaran aƙida ne. Dole ne musulmi ya yarda cewa babu mai iya baka arziki sai Allah, babu shi. Babu kuma wanda yake talauta bawa sai Allah. In ka yarda da wannan, to sai mu je kashi na biyu na wannan aya. Ka yarda da cewar babu mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, to ga ƙa'ida. Sai Allah ya ba mu ƙa'ida. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka batar, Allah zai cike gurbinsa. Duk abin da kuka batar a duniya, to Allah zai cike muku gurbin wannan abin. Wannan ka'ida ce, babu shakka. Amma kaga da farko sai ka yarda Allah shi ke bayarwa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake riƙe da dukkan Wato taska ta kowane abu da ka sani da ma wanda baka sani ba. Idan ka yarda da wannan, to sai ka riƙi wannan ƙa'ida, duk abin da ka bayar, in ka lura da wannan maganar ma, Allah bai takaita ta ba. Wa ma anfaqtum min shay'in, shay'in, duk abin da za ku iya bayarwa, ko ne ne, in ji Allah, ko ne ka bayar, fa huwa yukhlifuhu, Allah sai ya cike gurbin, saboda ba abin Allah ba shi. Duk wanda ya ba ma Allah, to sai Allah ya ba shi, ko ba wai sai a lahira ba, wannan magana da muke yi ta duniya ne. Fa huwa yukhlifuhu, Allah zai cike gibin nan da aka cire. Wannan babu shakka alkawarin Allah ne. Kaga wannan ya zo ta Alkur'ani. To kuma za ka samu hadisai kamar guda bakwai waɗanda suke fassara wannan ayan, domin kusan duka hadisan nan guda bakwai akan abu ɗaya suke magana, akan abin da ayat take magana ne. Waɗannan hadisai guda bakwai, na farko hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, ka gani, muttafaqun alai. Wannan hadisin alhadisul qudusi ne. Abu Huraira ya ce inna Rasulullahi qala, annabi ya ce, qala Allahu, Allah ya ce, anfiq yabna Adam unfiq alaika. Anfiq yabna Adam unfiq alaika, ya kai ɗan Adam, ka bayar, ni zan baka. Alhadisul qudusi kuma muttafaqun alai. Kaga sai ya dace da wannan aya. Ya kai ɗan Adam, ka bayar, Allah ya ce in ka bayar, ni kuma zan baka. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu fadlin nafaqati alal ahli. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin a wannan babin da yake magana akan ciyar da iyali. Idan ma akwai waɗanda za a fara yi musu kyauta, iyalai ne. Kar mutum ya zama inuwar giginya, na nesa take moransa, ya kasance daga gida. Shine hikimar al-Imam Bukhari. Bai babu ya ce to babi akan falalar kyauta ga iyalai, kyauta ga iyalai. Saboda me? Alkawarin Allah, in ka bayar zai baka. To idan ko za ka bayar, wa ya fi dacewa ka fara bashi? Shine iyalinka. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim. Wannan hadisin a Sahih Bukhari shine hadisi na 5352. A Sahihu Muslim, babul hassi ala nafaqati, babin da yake kwadaitar da mu mu riƙa kyauta, wa tabshiril munfiqi bil khalafi, kuma ana yi wa mai ba da dukiyarsa albishir, Allah zai cike gibi. Sunan babin kenan. Al-Imamu Muslim ya ce wannan babin ya zo da hadisi da yake kwadaitar da mu mu riƙa kyauta, kuma akwai albishir ga duk mai kyauta, Allah zai cike gibin abin da ya bayar. To wannan hadisin yadda muka karanta riwayar al-Imam Bukhari kenan, amma yanda ya zo a Sahihu Muslim, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce, yabna Adam, kaga an fara da yabna Adam, anfiq unfiq alaika, anfiq unfiq alaika, ka bayar zan baka. Amma kamar riwayar al-Imam Bukhari, qala Allah anfiq yabna Adam unfiq alaika. So kaga sai da aka fara da kiran dan Adam a wancan riwaya, amma duk ma'anarsu guda ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaminullahi mal'an saha'un, shi hannun Allah, hannun damar Allah a makare yake da rahama. Shi hannun Allah a makare yake da rahama, kuma rahamar tana ta zubowa, rahamar zubowa take yi. Saboda haka sai Annabi ya ce la yuhsiha shay'un al-laila wan nahara, wai yawan ba da kyauta baya rage abin da yake hannun Allah, dare da rana bayarwa yake, kuma babu abin da ya ragu. Ni'imar Allah tana nan. To akwai hadisi na biyu kuma, shi ma hadisin Abu Hurairah ne. Waɗannan hadisan duka in ka la'akari da su zaka ga suna fassara wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah.
Wanda ya kawar da damuwa ga mumini, Allah zai kawar masa da wata damuwa daga cikin damuwoyin ranar kiyama. Kaga yana ya dace da anfiq unfiq alayka, kayi in maka. Kuma annabi ya ce wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fid dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Kaga yassara, idan ka sauwaƙe ma wani, to Allah ba wai sai a lahira zai sauwaƙe maka ba. Yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman, idan ka rufe asirin wani, ba wai sai a lahira ba, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah zai rufe asirinka a duniya da lahira. A ƙarshe sai annabi ya sake tabbatar da wancan ƙa'ida da Allah ya gaya mana a wannan aya ta suratu Saba'i. Annabi ya ce, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. In ka ɗauki wannan ka kwatanta da abin da Allah ya faɗa mana, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, ma'anarsu guda ne. Allah yana taimakon bawa idan bawa yana taimakon ɗan uwansa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil ijtima ala tilawatil Qur'an, hadisi na 2699. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar in ka bayar zai cike gibi, to kar ka ɗauka kuma in ka ki bayarwa za ka zauna haka. A suratu Muhammad aya ta 38, Allah maɗaukaki ya ce, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Ku ne fa ake kiran ku ku taimaka a hanyar Allah, amma daga cikin ku an samu waɗanda suke rowa. To sai Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wanda yayi rowa to yayi makansa rowa ne. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, ku mabukata ne. To in baka gane wannan ayan ba, bari mu karanta hadisi na uku, shine hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya bana Adam, wannan ma alhadisul qudusi ne har yanzu. Allah Maɗaukaki ya ce, ya kai ɗan Adam, innaka an tabzulal fadla, ka ba da ragowar dukiyanka ɗin nan, khairul laka, shi yafi maka. Wa an tumsikahu, riƙe wannan dukiyar taka ka ƙi yin kyauta, sharrun laka, sharri ne gare ka. Kaga wannan shi ya fassara wancan aya. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. In kayi rowa, kayi makanka rowa. Wannan bai fito da maganar karar ba, zaka ɗauka ato in dai kayi rowa ba ma zunubi. Amma a wannan hadisin fa da annabi ya fassara, manzon Allah ya ce a hadisin al-qudusi wanda Allah da kansa yake faɗa, innaka an tabzulal fadla, ka ba da falala ta dukiyarka. Idan aka ce falala, ka samu dukiya kuma ka biya bukatunka, amma ga saura, wannan shi ake kira alfadlu. Wannan sauran wanda ka ɓoye shi, ba ka da wata buƙata da shi, saboda duk bukatunka ka riga ka yi, amma ga ragowa. To sai Allah ya ce wannan ragowar ka ba wa mutane, wannan shine alheri gare ka. Riƙe wannan ɗin sharri ne gare ka, ba alkhairi ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani anna yadal uliya khairun min al-yadi sufla, hadisi na 1036. To sannan hadisi na huɗu shine hadisin Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq, sayyiduna Abubakar, yarsa, yar Aisha, Allah ya kara musu yarda. Asma'u ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce mata, la tuƙi fayuka alaiki. Ya ce mata, ya ke Asma'u, karki tsuke aljihunki sai a tsuke miki. Kaga shi yake fassara man yabkhal fa inna ma yabkhalu ala an nafsihi. Wanda duk yayi rowa yana cutar kansa. Manzon Allah ya ce ma Asma'u, kada ki tsuke aljihunki, idan kin tsuke Allah zai tsuke miki, wato Allah zai tsuke kafar rahamar gare ki. La tuhusi, ya ke Asma'u, Kar ki ringa ƙirga kyautan da zaki yi, in ji manzon Allah. Ka san akwai wanda list zai yi, to wannan karo da wani da wani za mu dan bawa, sauran sai su yi haƙuri. To shi annabi yana cewa a wannan ma kar a yi, ai ta bayarwa, kar a yi lissafi. Idan kina kirgawa, fa yuhsillahu alayki, shi ma Allah sai ya ƙirga abin da zai baki. Amma idan ka bayar, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya baka. Shine sai manzon Allah ya ce irbahi mastata'ati, ki riƙa samma mutane gwargwadon iyawa. Domin arrabhu shine wato kamar ka samma mutum abu. Idan aka ce ka san masa, ana nufin kaɗan. Allah yana cewa ko da kaɗan ne ka riƙa bayarwa, kuma kar ka yadda ka daina bayarwa ɗin. Hadisin Asma'u yana Sahih Bukhari, babu tahrid ala sadaqa. Musamman al-Imam Bukhari ya masa babi ana kwadaitar da mutane game da sadaka. Shine hadisi na 366. Akwai kuma wani babin da Imam Bukhari ya kawo hadisin, shine babu sadaqati fi mastata'a, ka ba da sadaka gwargwadon iyawarka. Shine hadisi na 367. In ka dubi sharhin hadisin a Fathul Bari a juz'i na 3 shafi na 352. Al-ika'u shaddu ra'sil wi'a'i bil wika'i. Me annabi yake nufi da cewa la tuki, la tuki fayuka alaiki? Shine Ibn Hajar ya ce abin da ake nufi da al'ika'u shine mutum yana da jaka da ya zuba kuɗi, sai ya zama jakar tana da maɗauri a kanta, wa huwa ribatu alladhi yurbatu bihi. Shi ake nufi da al'ika'u, shine ake nufi da alwika'u, alwika'u. Saboda haka idan mutum yana da jaka da yake tara kuɗi sai ya ringa ɗaura bakin. To abin da annabi ya hana ta kenan, kar a ɗaure, a bashi a buɗe, a riƙa sa hannu ana ɗiba ana bayarwa. Wal ihsa'u ma'arifatu qadri shay'i. Annabi ya ce mata la tuhsi, la tuhsi fayuhsi Allahu alayki, kar ki ƙirga abin da zaki bayar, shi ma Allah sai ya ƙirga nashi. Al ihsa'u ma'rifatu qadri shay'i waznan aw adadan. Idan abin kirgawa za a yi, a ba da shi, kar a ƙirga. Idan gwada nauyi ake, to kar a gwada nauyi, a ba da shi. Wa huwa min babin muqabala. Wal ma'ana an-nahyu an man'i sadaqa khashyatan nafadi. Ibn Hajar ya ce abin da annabi yake nufi, ke Asma'u, karki rowan sadaka saboda kina tsoron zai kare. Fa inna dhalika a'zamul asbabi liqat'i maddatil baraka. Da zaran mutum ya daina ba da taimako saboda tsoron dukiyarsa za ta lalace, to albarkan da ke wannan dukiyar sai Allah ya ɗauke. Li'anna Allah yuthibu ala al-ata'i bi ghairi hisabin. In kai kyauta, Allah sai ya baka lada babu hisabi. Wa man la yuhasabu inda al-jaza'i la yuhsabu alaihi inda al-ata'i. Lokacin hisabi, alal misali, kowane aiki kai akwai ladansa, amma idan kai alkhairi, in ka ji Allah yana cewa zai saka wa mutane babu hisabi, to in Allah ya tashi ɗibo ladan ba a kirgawa. Shine ma'anar babu lissafi, sakayyar da Allah zai maka. Li'anna Allah yusibu alal ata'i bi ghairi hisabin, wa man la yuhasabu inda aljaza'i la yahsabu alaihi inda al'ata. Tunda Allah ba zai yi lissafin ladar da zai baka ba, kai ma kada ka yi lissafin kyautar da zaka bayar, kai ta bayarwa. Allah ka samu iya. To sannan akwai hadisi na biyar, hadisai guda bakwai ne, hadisai guda bakwai suke fassara wannan aya. Hadisi na biyar shi ma hadisin Abu Huraira ne, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin, babu wani yini, yusbihu al-ibadu fihi, wanda mutane suke tashi a wayi gari, illa malakani yanzilani, face mala'iku guda biyu suna saukowa. Fa yaqulu ahaduhuma, na farko yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai bayarwa ka cike gurbin abin da ya bayar. Addu'a ce mala'ika yake yi.
Khalafan, khalafan, a'ti munfiqan khalafan. Kalmar al-khalafu ita ce ta zo a wannan aya. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Kaga sai zama wannan hadisin kai tsaye yake fassara wannan ayar ta Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowace rana gari ya waye, mala'iku guda biyu suna yin kira, suna saukowa. Wannan mala'ika yana addu'a: Allah, duk mai bayarwa ka cike gurbin abin da ya bayar. Shine a'ati munfiqan khalafan, kamar yadda ya faɗa wancan aya. Saboda ka tallafa, ka agaza wa mai bayarwa. Wa yaqulu al-akharu, manzon Allah sai ya ce ɗayan kuma yana cewa: Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, ka ba da lalacewar dukiya ga mutumin da ya yi makon dukiyansa yake yin kyauta. Mala'ika ashe addu'a yake yi, duk mutumin da baya kyauta, Allah ya sa dukiyarsa ta lalace. Shine at-talafu. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulin nabi qaulin lahi ta'ala. Da wannan shi al-Imam Bukhari ya kawo shi a ƙarƙashin tafsirin suratul Laili. Fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassirhu lil yusra. Alkawarin Allah ne, duk wanda zai bayar to Allah sai ya sauke mashi rayuwarsa, sai kuma Allah ya bashi taimako. Saboda haka sai ya kawo hadisin nan, kuma yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Muslim, babun fil munfiqi wal mumsiki, bayanin da ya zo daga annabi game da mai kyauta da mai rowa. Mai kyauta shine al munfiq, al mumsik shine mai rowa, mai mako, wanda zai riƙe dukiyarsa. Kaga kenan hadisin yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Shi ma hadisin yana cikin hadisai da suke fassara waccan aya da muka karanta. Sai hadisi na shida, shi ma hadisin Abu Huraira ne har yanzu, wanda duk yana fassara wannan aya, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Manzon Allah ya ce a zamanin da annabi yana da wannan hikima, manzon Allah yake yana karantar da aƙida ta labari, yana karantar da aƙida ta misali. Saboda haka za ka riƙa ganin labarai a cikin Alƙur'ani, za ka riƙa samun labarai a hadisan manzon Allah. Waɗannan labarai da ake bayarwa ba don shaƙatawa ba ne, labarai ne da ake bayarwa saboda a gyara aƙidarmu. To daga cikin irin waɗannan labarai annabi yake cewa a zamanin da an samu wani mutum, bainama rajulun bi falatin min al-ardi, wani mutum yana gonarsa, yana daji, yana daji. Mutum ne yana tafiya a daji. Fasami a sautan fi sahaba, sai ya ji wata murya a cikin gajimare ana cewa: iski hadiqata fulanin. Ana gaya wa gajimaren, ana gaya wa hadari, ana umarnin hadari ya tafi gonar wane, ya je ya zubar da ruwa. Allah sai ya buɗe kunnensa ya ji. Saboda wannan rugugi da kake ji idan hadari ya haɗu, rugugin nan da kake ji umarnin mala'ika ne yadda za a sarrafa ruwa bisa izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yake Allah bai buɗe kunnuwanmu ba, ba ma iya gane wannan harshen nasu. Amma idan Allah ya yi nufinka da ƙarfafa imaninka, yana iya buɗe maka. Allah yana iya buɗe maka ƙwaƙwalwarka sai ka gane magana ake. Kai ka ɗauka ba magana ba ne. Yanzu kamar misali tsuntsaye da suke kuka, kai a ganin ka ɗan adam kuka kawai suke, amma kowane tsuntsu da kaga yana kuka, harshensa ne yake magana da shi da ‘yan uwansa tsuntsaye. Kamar yadda ka san ɗan adam yana magana, ai in baka jin yaren mutane, idan suna yi har mamaki kake, za ka ce yanzu waɗannan sun san abin da suke faɗa, saboda baka ji. To haka yake, Allah sai ya buɗe kunnuwansa, wannan mutumin sai ya ji maganar mala'iku. Kamar yadda Allah ya buɗe kunnuwan Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ya ji maganar tururuwa. To haka ikon Allah yake tabbata, ba wai ga annabawa kaɗai ba ne, yana iya faruwa ga waliyansa.
Shi wannan mutumin yana cikin tafiya a daji, sai ji an ce a tafi da ruwan nan, hadarin nan, a je gonar wane a zuba ta. Kaga kai za ka yi mamaki, ashe dai ruwan sama da ake da sanin Allah kuma da izinin Allah da kuma umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ana nan a rubuce, yau za a yi ruwa a unguwan suwa ne da gidan wane, banda unguwan suwa ne, nan ruwan ba zai je ba. Haka mala'iku suke sarrafa al'amura. Ya ce fatana hadhalika sahabu, ina kallo da na ji wannan magana sai na daga kaina. Yana daga kai sai ya ga hadarin kuwa ya gangara. Fa afraga ma'ahu fi harra, sai na ga ya zubar da ruwansa wato a wani falalin dutse, wata ƙasa malsa a hijaratun su, wanda ya zamanto ƙasa da duwatsu ne. Fantaha ilal harrati huwa fi aznabi shirajin, shine yana kallon ruwan nan, ruwan ya gangara ya tafi, aka samu lambatu inda ya ɗebi ruwa. Wa idha shirajatun min tilka shiraj qad istaw'abat dhalika al-ma'a kullahu, aka samu wani babban rafi da ya ɗebe ruwan saman gaba ɗaya. Wannan ruwa da ya tattara shi, sai shi mutumin ya ce to sai ya bi wannan rafi. Yana bin wannan rafin, ruwan na tafiya. Fa'iza rajulun ƙa'imun fi hadiqatihi, sai ya ga rafin nan ya isa gonar wani mutum, kuma mutumin yana cikin gonarsa yana tsaye. Yuhawwilul ma'a bi mishatihi, ya taho sai ya ga shi wannan mai gonar yana ta buɗe hanyoyin ruwa, ruwan na ta bi yana shiga wato gonarsa ta ko'ina. Yana da wato cebur a hannunsa, ko a ce fatanya, yana tattona yana buɗe hanyar ruwa tana tafiya. Faƙala lahu, lokacin da ya taho ya ga mutum yana hakan, kuma shi ya riga ya ji a sararin samaniya an ce a zubar da ruwa a kai gonar wani, kuma gashi ya iso gonar mutum. Ya tabbata kenan wannan abun an yi shi ne saboda taimakon wannan bawan Allah. Faƙala lahu, sai ce masa, ya Abdullahi masmuka, ya kai bawan Allah, me sunanka? Wannan duk labarin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan mutumi matafiyi sai yake tambayar mai gona, kai bawan Allah, mai sunanka? Abin da yasa yake tambayar sunan, saboda ya ji sunan a ɗazu da ake umarni, ya ji su an kira sunan mutumin, ake umarni ga hadari ya gangara ya tafi ya zubar da ruwansa a gonar wane. Kala, sai mutum ya ce fulanu, ya ce sunana wane. To sai ko ya ji bil ismi alladhi sami'a fi sahabati, wannan sunan da ya ji a cikin gajimare a cikin wannan hadarin shine dai sunan da mutum ya faɗa. Faƙala lahu, sai ce ya Abdullahi, lima sa'altani an ismi? Kai ma zan tambaye ka bawan Allah, ko me yasa kake tambayar sunana? Ya tambayi sunansa, shi ma mai gona yake tambayar mutumin me dalili. Ƙala, sai ce inni sami'tu sautan fi sahab alladhi haza ma'uhu, hadarin da aka yi wanda ya saukar da ruwan da ya iso gonanka ɗin nan, na ji an kira sunanka, aka ce iski hadiqata fulanin lasmuka. Naji wannan suna naka an kira shi a lokacin da ake umarni ga wannan hadarin ya kai ruwa wurin. Fama tasna'u fiha, ina so ka bar labarin ko me kake yi da gonar kaɗin nan, saboda ya tabbata akwai abin da yasa Allah ya ba da umarni a ba mu wannan mutumin taimako, ba banza ba, akwai dalili, ba banza ba. Wannan ya zo kamar yadda annabi yake gaya ma Asma'u, ya ke Asma'u, a karki tsuke aljihu sai lalitaki, sai Allah ya tsuke miki rahamarsa. Ashe kaga duk mutumin da kaga Allah ya bashi taimako to akwai dalili. To sai mutum ya bashi amsa, ya ce masa amma iz qulta haza, wanda shi ya nuna cewa mutum yana da ikhlasi, babu wanda ya san yana yi. Shi sa farkon maganar ya ce to tun da ka faɗa min haka, kaga ya ji labari, ya fahimci wannan mutumin ma waliyin Allah ne.
Tunda har ya ji magana daga cikin gajimare, a je a shayar da gonar wani, ai ba kowa yake jin irin wannan maganar ba. To saboda haka mai gona sai ya gane wannan mutumin shi kansa akwai alamar bawan Allah ne mai ikhlasi, yana so ya ji mai mutumin nan yake yi, saboda Allah ya buɗe mar kunnuwa ya ji wannan maganar. Idan bai ji abin da mai gona yake yi da amfanin gonarsa ba, to bai gama samun hikimar ba. Shi yasa shi ma mai gonan sai ya gane in ya ƙi faɗa mar saboda yana ikhlasi, yana yi don Allah, don Allah yake, saboda haka babu wanda ya san yana yi. To amma tun da wannan mutumin ga irin labarinsa kuma akwai alamar shi ma bawan Allah ne, sai ce fa inni anzuru, to zan baka labari abin da nake yi da amfanin gona na. Anzuru ila ma kharaja minha, ina jira idan na samu amfani. Yace ma kharaja minha, duk abin da gonar ta bayar, duk abin da gonar ta bayar, fa atasaddaqu bi sulsihi, zan ba da kashi ɗaya cikin uku na gonar a matsayin sadaka, zai ba da shi sadaka. Wa akulu ana wa iyali sulusahu, da ni da iyalaina kashi ɗaya cikin uku na amfani da aka samu ya ishe mu. Sai ya ce wa aruddu fiha sulusahu, saura kashi ɗaya cikin uku, wannan kuma sai in ɗauka da shi zan yi hidimar sake gonar noman baɗi. To kaga ya kasa amfaninsa kashi uku, kashi guda sadaka, kashi guda ya yi amfani da shi, kashi guda ya mayar gona. To kaga shi ne wannan mutum ya fahimta, domin Allah ya sanar da shi ne don ya gane wannan bawan Allah saboda yana yin haka, da shi kuma Allah ba zai bar gonarsa babu taimako ba. Saboda haka yasa Allah ya umarni a kai ruwa gonar wannan mutumin. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadli sadaqati wal ihsani ila masakin, babin falala game da sadaka. Sadaka tana da falala, kyautata ma talakawa yana da albarka. Allah ka samu iya. Shine hadisi na 2984 a Sahihu Muslim, yana al-Musnad, yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisi da 2864. To sai mu je abu na ƙarshe game da ita wannan aya. Abu na ƙarshe game da ayar da muka karanta, Allah Maɗaukaki ya ce, Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Me Allah ya ce a ƙarshe? Wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairin masu ba da arziki. Allah shine mafi alkhairin masu ba da arziki. Kaga kenan wannan shine abu na uku. Me yake karantar da mu? Ma yukhlifuhu afdalu mimma anfaqtahu. Allah yana karantar da mu duk abin da zaka bayar wanda Allah zai baka yafi naka. Shi yasa ya ce ai idan ka bayar kai ma ka azurta ko? Kamar misali akwai wani talaka sai ka ɗauko miliyan 1 ka bashi, ya ce a wane ya azurta ni, ya bani jari. Ai abin da Allah yake faɗa kenan. Ya ce kuma duk wanda ya yi haka to Allah zai cike giɓin wannan abin da ya bayar. To sannan yana nuna maka ba miliyan 1 ka bayar ba, to miliyan ɗayan ka bai kai albarkan abin da shi zai baka ba. Shine ma'anan wa huwa khairur raziqin, mafi alkhairin masu ba da arziki. Ai kai ma ka bayar da ka bayar, amma wanda Allah zai baka fa ya fi naka alkhairi. Wato shine abin da Allah yake faɗa mana a nan. Wato Allah yana tabbatar mana duk wata kyauta da za ka yi, to cike gurbin da Allah zai maka ya fi wanda ka bayar, ya fi shi alkhairi. Don haka Allah ya takaita magana ya ce wa huwa khairur raziqin. A nan akwai sharuɗa guda biyu kafin mu bar wannan aya. Ya kamata mu sani, idan kana son ka samu arzikin Allah to ka bayar da dukiya. Duk wanda ya bayar Allah zai bashi. Wannan ka'ida ne. Duk wanda yake son arziki to ya kyauta, ya zama mai alkhairi. Ba shine abin da manzon Allah yake gaya ma 'yan kasuwa ba lokacin da ya shiga kasuwa, yake cewa ku yi sadaka, Wannan sadaka ita ke sa albarka ma dukiyar ɗan kasuwa. Idan ɗan kasuwa ya zama mai mako, mai rowa, to da wuya wannan kasuwancin nasa ya albarka. Akwai sharuɗa guda biyu idan kana son in ka bayar Allah Maɗaukaki ya baka. Idan ka bayar Allah Maɗaukaki ya baka, akwai sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine al-ikhlas, ka tabbata akwai ikhlasi a zuciyarka. Domin da yawa akwai mutumin da zai ba ma talaka, amma fa bayan wani lokaci yakan goranta mishi. Ka san ko duk mutumin da zai gori, to ladarsa ta riga ta lalace. Babu kyau ka ba da dukiya sannan a samu kana gori. Abu na farko shine al-ikhlas. Don haka in ka dubi ayoyin da Allah yake alkawarin zai bayar, zai bayar, yakan yi sharaɗin ikhlasi. Ko da yake a nan bai kawo ba, amma idan ka koma Suratul Rum aya ta 39, Allah Maɗaukaki ya ce wa ma ataitum min zakatin, amma sai sa sharaɗi, turiduna wajhallahi, sannan sai ya ce fa'ula'ika humul mud'ifuna. Duk abin da kuka bayar na zakka, ka san kalmar zakka da sadaka a cikin Alkur'ani duk suna ɗaukar ma'anar juna. Idan aka ce zakka ana nufin sadaka, idan aka ce sadaka ana nufin zakka. Sai ka dawo ga hadisin manzon Allah, shi zai warware. Don haka in ka ba da sadaka, wa ma ataitum min zakatin, to sai Allah ya faɗi sharaɗin, turiduna wajhallahi, in dai kuna nufin ku dace da fuskar Allah, fa'ula'ika humul mutifuna. To wannan kyautar ita ce Allah yake ninninka ma bawa. Kaga kenan akwai sharaɗi na ikhlasi. To wannan ya shafi alkhairi gaba ɗayansa. Duk wani aikin da za ka yi na taimako na alkhairi, ka tabbata ka gyara zuciyarka. Don akwai wurare da yawa a cikin Alkur'ani da Allah Maɗaukaki ya faɗa mana, misali a ƙarshen Suratul Laili, wa ma li ahadin min ni'matin tujza, babu wanda ke da wata ni'ima da za a bashi lada a kai. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga'a wajhi rabbihil a'la, sai fa wanda ya bayar da nufin fatar ya dace da samun fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai Allah ya ce wala sawfa yarda, wannan ko zai yarda da irin kyautan da Allah zai masa. Kaga nan ma an kawo sharadi. To sannan a Suratul Baqara fa, aya ta 272, wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk abin da kuka bayar, shi sa aka ce min khairin, min khairin. Kamar a Suratul Rum, wa ma ataitum min zakatin. Wannan zakatin din ashe bai tsaya ga zakka ba. Shi yasa malamai suke cewa fa yashmalu a'malal khairi kullaha, ya shafi ayyukan alkhairi gaba ɗaya. Duk abin da za ka yi, ka gyara zuciyarka, ya zama kana yin ta ne domin Allah. Babu ma'anar duniya ta sani, babu ma'anar ka goranta ma wani. Ka yi farko ka gyara zuciyarka. Kowane alkhairi. Me yasa aka ce kowane alkhairi ne? Saboda waccan aya ta Suratul Baqara, wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk wani abin da kuka bayar na alkhairi, Allah zai cika muku, zai ba ku fiye da abin da kuka bayar, wa antum la tuzlamuna, ba za a cuce ku ba. Wannan sharadi na farko kenan. In kana son ka yi arziki, wallahi ka riƙa ba da kyauta. Duk mutumin da yake son ya yi arziki, ya riƙa ba da kyauta. Idan za ka ba da kyauta, kar ka ba da shi da nufin za ka gwada Allah. Da shi yasa aka ce akwai ikhlasi. Ka yarda da maganar Allah, babu nufin gori, to alkawarin Allah ne, alkawarin Allah ne zai mayar maka. Wannan ayar da muke karanta, abin da Allah ya tabbatar kenan. In dai ka bayar, to alkawarin Allah ne zai mayar maka. Fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairin masu ba da arziki. Saboda haka abin da Allah zai baka yafi wanda ka bayar, ya fi shi alkhairi, ya fi shi albarka. Sharadi na farko. Sharadi na biyu fa, hanyar da ka bayar ɗin ta dace da sunnar Manzon Allah. Wannan fassarar Abdullahi bin Abbas da kansa. Abdullahi bin Abbas ya karanta ayan nan da muka karanta, Suratu Saba'i, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Duk abin da kuka bayar ko menene, Allah zai cike gibinsa. Wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alkhairin masu ba da arziki. Da Abdullahi ibn Abbas ya karanta sai ya ce fi gairi israfin, in ba a yi barna ba kenan. Za ka samu wani yana da dukiyar amma kyautarsa ga maroƙa ne. Kaga wannan roƙo kyauta da yake bayarwa ba ta cikin alkawarin Allah zai mayar maka. A mai yawa dai sai dai alkawarin shaidan ya talauta ka, don abin da Allah ya faɗa kenan, ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Amma idan Allah ne ba zai baka lada ba. Saboda haka ka dubi hanyar da kake ba da dukiyar, da wanda zai batar da dukiyarsa a hanyar caca, da wanda zai ba da dukiyarsa ga fasikai. Saboda haka yana iya haɗa fati a kawo giya a shayar da mutanen banza. Ai kaga shi ma ya ba da dukiya, amma ta wace hanya? Ba hanyar Allah ba. Wannan hanyar israfin ne. Saboda haka ba ta cikin alkawarin Allah. Wala taqtirin, sannan kar a samu kuntatawa, kar a samu kuntatawa ta wajen bayarwa. Don haka in mutum ya kiyaye sharuɗa guda biyu ɗin nan, ka tsarkake zuciyarka na farko, na biyu ka tabbata hanyar da ka bayar da dukiyar babu haram, to wallahi ka zauna jira kafin ma ka mutu Allah zai mayar maka. Alkawarin Allah ne. Wannan fassaran Abdullahi bin Abbas yana Sahihul Adab, hadisi na 344. Abdullahi bin Abbas shi ya fassara ayar, da ya fassara ayar sai kawo wannan sharadi, ya ce saboda haka sharaɗin wannan alkawarin Allah sharuɗa guda biyu ne, ga wancan na ikhlasi, ga kuma wannan na kasancewar ba a yi almubazzaranci da dukiya ba, an ba da dukiyar a hanyar da ta dace. Idan an yi haka fa, to sai mu je hadisi na ƙarshe, shine hadisi na bakwai. Idan har ka cimma sharuɗa guda biyun nan, hadisin Abu Kabshatal Anmari wanda ya ce ya ji manzon Allah yana cewa salasatun uqsimu alaihinna, abubuwa guda uku na rantse da Allah a kansu, in ji manzon Allah. Na rantse da Allah a kan abu uku. Manzon Allah ya ce wa uhaddisukum hadisan fahfazuhu, ina karanta muku hadisi ku kiyaye shi. Sai manzon Allah ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka, na rantse da Allah dukiyar bawa ba ta raguwa saboda ya bayar sadaka. Sai da manzon Allah ya rantse. To kaga wannan wato ya shafi masu imani, sai masu imani ke gaskanta wannan. Duk wanda ya yarda da ya gaskanta manzon Allah, to babu shakka ya san maganar annabi gaskiya ce, kuma fassaran ayar Alkur'ani ne. Me yasa manzon Allah ya faɗa? Saboda alkawarin Allah, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. To sai manzon Allah ya ce na rantse da Allah dukiyar musulmi. A nan ma annabi bai ce musulmi bai ce abdin, saboda ka koda kafiri ne yake kyauta, wallahi zai samu wannan kyautar ta Allah a nan duniya. Duk wanda ya bayar, ya ba da sadaka, ya ba da kyauta, kowaye, to Allah zai bashi. Kuma ka lura, in aka samu kafiri mai alheri, za ka ga yana haɗa mutane. Nan da nan za ka ga ya haɗa mutane, mutane na son shi. Saboda ka ita shi ne abin da Bahaushe yake cewa alhairi danko ne. Alhairi danko ne. Ai fassarar maganar manzon Allah ne, fassarar ayar Alkur'ani ce. Duk wanda ya bayar to za a bashi. Sai ya zama alkawarin Allah babu fashi. Tunda babu fashi, sai Bahaushe yi wannan karin magana, alheri danko ne, in dai ya faɗi to zai ɗauki wani abu. Wato maganar Allah babu fashi a kanta, babu makawa. Duk mutumin da ya ba da dukiyarsa Allah sai ya mayar mishi. Sai manzon Allah ya ce na biyu, wala zulima abdun mazlama, babu wani mutumin da za a cuce shi, fa sabara alaiha, idan yayi haƙuri, illa zadahu Allahu izzan, face Allah zai ƙara mar buwaya a wannan duniya. Duk wanda za a cuce shi kowane irin cuta, don haka babu zaluncin da ya fi ƙarfin amar haƙuri. Akwai wanda zai ce masa kai wannan laifi ba zan iya haƙuri ba, ba irin sa ake haƙuri ba. A'a, ba gaskiya ba ne. Babu laifin da ya fi a yi haƙuri, babu shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Wala zulima abdun mazlama. Anan mazlama da manzon Allah ya faɗa ya nuna maka duk wani irin zalunci. Idan da a ce akwai zaluncin da ba a yafe wa mutum, babu shakka da annabi zai ce banda wancan. Kowane irin cuta aka maka, in kai haƙuri, to Allah zai ƙara ma ɗaukaka. A nan kar mu ɗauka wai annabi ya ce in ka yafe. A annabi bai ce ka yafe ba, ba wai yafewar ka ce annabi ya nema ba, ka yi haƙuri, kada ka rama. Ai don ba a rama ba baya nuna cewar an yafe. Idan an kau da kai ba yafewa ba ne. Ka cuci mutum sai ya kalli ka yi tafiyarsa, ai ba wai ya yafe ba ne. Abubuwa guda biyu ne. Na farko, inda bai yi haƙuri ba, da babu mamaki za a samu husuma a tsakaninku. To sai ya aje wannan husumar domin Allah, ce ba zai rigima da kai ba domin Allah, amma dai bai ce ya yafe ba. To wannan shine Bahaushe yake fassara shi da wai Allah ya isa. Idan ka ji an ce Allah ya isa, wato ba za a rama ba amma ba a yafe ba. Ana nufin ba za a rama ba amma ba a yafe ba. Wato shi abin da manzon Allah ya faɗa, in dai aka cuce ka kai haƙuri, kaga kenan bai ce ka yafe ba, to Allah sai ya ƙara ma ɗaukaka. Wala fataha abdun baba mas'ala, babu mutumin da zai buɗe ƙofar roƙo, illa fataha Allahu alaihi baba faqrin, face Allah ya buɗe mar ƙofan talauci. Kuma haka ne, duk waɗannan abubuwa da annabi ya faɗa, in ka dube su gaskiya ne. Duk maroƙi zaka ga bai wadatuwa. Duk mutumin da ya mai da roƙo a matsayin sana'a, to rayuwarsa ba za ta taɓa gamsar da shi ba. Duk abin da za a bashi baya gamsar da shi. Hadisin nan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 324, yana Sahihu Targhib, hadisi na 16. Kuma hadisin Abu Kabshat al-Anmari ya zo da riwayar Abu Huraira shi ma. Hadisin Abu Huraira ma ya fi wancan riwayar inganci, don hadisin Abu Huraira yana Sahihu Muslim, babu istihbabil afwi wat tawadu'i. Ya zo a cikin babin ana son ka zama mai yafewa, ana son ka zama mara girman kai. Hadisi na 2588, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasat sadaqatun min malin. Amma a riwayar Abu Kabshatafa, ma naqasa malu abdin min sadaqa. Kaga duk kusan ma'anarsu guda ne. To sai manzon Allah ya ce wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan. Matukar bawa yana yafewa, kaga a wancan riwayar an ce haƙuri ne kawai. A hadisin Abu Kabshat al-Anmari, wala zulima abdun maslama fasabara alaiha. Amma a riwayar Abu Hurairah fa, manzon Allah ya ce wa ma zadallahu abdan bi afwin. Da aka cuce ka sai ka ce na yafe. Kaga bayan haƙurin an samu ƙari, yafewa. So don haka duka riwayoyi suna da muhimmanci. Manzon Allah ya ce ko dai ka yi haƙurin kaɗai ko ka haɗa haƙurin da yafewa, to Allah yana ƙara maka ɗaukaka a duniya. Wa ma tawada'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Babu wanda zai yi tawali'u ga Allah face Allah ya ɗaukaka shi. Wannan yana Sahihu Muslim, babu istihbabil afwi wa tawadu'i, hadisi na 2588. Kuma ba su biyu ba, sahabbai da suka rawaito wannan daga manzon Allah mutum huɗu ne: Abu Kabshat al-Anmari, Abu Huraira, Abdurrahman bin Aufin da Ummu Salama. Amma Abdurrahman bin Aufin da Ummu Salama hadisansu ba su kai ingancin waɗannan hadisan ba. Za ka gani a littafin Al-Musnad na Limamu Ahmad da kuma Al-Musnadul Imam al-Bazzar. Waɗannan hadisai guda bakwai, babu shakka in ka lura sun fassara ayar da muke karantawa. To saboda haka an samu aya, an samu hadisai ingantattu daga manzon Allah. Annabi ya tabbatar ya kuma rantse, duk wanda ya bayar to Allah zai bashi. Kaga an samu hanyar samun arziki cikin sauƙi. Ka bayar, Allah zai baka, kuma wanda Allah zai baka ya maka alkawari mai albarka ne. So ba irin naka ba ne, irin naka wanda ka dai ba da shi ne. Shi Allah in ya bayar to kyautarsa akwai albarka. Albarka yana gwada cewa dukiyar ba za ta lalace ba, kuma dukiyar ba za ta hallaka ka ba. Saboda haka in ka samu mai kyauta, za ka ga ko da mutumin nan yana cikin bata, Allah yana gyara halinsa, wanda duniyar tana mar daɗi. Dalili, saboda albarkan da Allah yake samun rayuwar shi.
Aka samu mai kyauta, ko da kafiri ne, to kaga yana samun kariyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kariyar Allah, saboda abin da Allah zai bashi mai albarka ne, don haka duniya sai ta so shi. Don ka koma rayuwar sahabban Annabi Muhammad, za ka ga misalai. Za mu kawo misalai kamar guda uku ne kawai. Misali na farko shine labarin Ummu Zarra. Ummu Zarra ita ma sahabiya ce. To tana yawan zuwa gurin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan rasuwar manzon Allah, sai ya zama bayan Allah sukan taimaka ma matan Annabi. Bayan Allah sukan aiko taimako kyauta ga iyalan manzon Allah, wato sun riƙe mar iyalai har dai Allah ya karɓi rayukansu. To amma matan Annabi ɗin nan, da a ce sun tara dukiyar da ake ba su, wallahi da cikin sahabbai ba masu arzikinsu. Saboda duk wanda ke son Annabi ya duba dama hagu babu manzon Allah, Allah ya karɓe shi, sai ya ruga gidan manzon Allah, ga kyauta ga taimako, saboda ya nuna sonsa ga manzon Allah. To su kuma sun yadda da alkawarin Allah, saboda haka matan manzon Allah masu kyauta ne, kyautar ma wanda babu irinta a yau, kyautar da babu misalinsa. Kamar misali wannan labari na Ummu Zarra yana Hilyatul Auliya, mujallar nabi shafi na 47, yana Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, juz'i na 8 shafi na 67, da Albidayatu wan Nihaya, mujallar na 11 shafin 396, da Siyaru a Alamin Nubala, kusan duk littafin tarihi kenan, Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, mujallar nabi shafi na 186. Inda ka dubi tarihin Aisha matar manzon Allah, tarihin Aisha, za ka taras da mace mai kyauta, kyautan da babu irinsa. Ita Ummu Zarra ta ga irin wannan hali na Aisha, shi yasa ta ba da labari, ta ce bu'itha ilaiha bi malin fi girarataini. Mu'awiya yana shugaban musulmai na duniya, sai ya aiko ma Aisha zinari a buhu guda biyu. Buhu ne aka cika da zinari guda biyu, sai aka turo gidan Aisha. Ana sai ta ce, a tunanina wannan kuɗin 80 au 100,000, ko dai sulan zinari 100,000 ko kuma 80,000. Ya tayar da mutum ya ce, kai ma Aisha matar manzon Allah. To da safe aka kawo, ita Ummu Zarra tana kallon abin da ke faruwa, ta ce fa'amsat wa ma inda ha min zalika min dirhamin. Kafin rana ta ɓuya, waɗannan buhunan duka an rabar da su. Aisha ta rabar da buhunan zinare gaba ɗaya. Falamma amsat, to lokacin da yamma ta yi, sai Aisha ta ce, ya jariya halummi fitri, ya ke wannan budurwa tana da baiwa, kawo min abin buɗe baki, saboda Aisha tana azumi, ta da yawan azumi har Allah ya karɓi ranta, Allah ya ƙara mata yarda. Lokacin buɗe baki ya yi, ta ce ma baiwa ta kawo min abin buɗe baki. Faja'atha bi khubzin wa zaitin, sai aka zo da waina da man kaɗai aka ajiye a gaban Aisha. Saboda haka sai ta gutsiri waina ta tsoma a man kaɗai ta ci. Ummu Zarra tana kallo, ta ce, a mastata'ati mimma qassamti al-yawma, to idan ke baki son ki ji daɗi, mu da muke kusa da kefa a kawo buhu biyu da safe ki rabar, ki kasa cire sule ɗaya a sayi akuya a yanka mana mu ci nama da yamma. Shine Aisha ta ce, la tu'annifi alai, karki min faɗa, law kunti zakirtini, da kin tuna min, la fa'altu, ai da na yi. Wato lokacin da ake rabarwan ba a tuna ma Aisha yau tana azumi ba, ba na buɗe baki a gidan. Kaji bayan Allah, tana rabar da buhu biyu na silan zinari, tana azumi, babu abin da za a yi buɗe baki da shi a gidan. Allah ka samu iya koyi da su. Saboda me? Saboda sun yarda duk.
Duk wanda ya ba ma Allah, Allah ba zai bashi ya lalace ba. To sannan akwai labari na biyu na Aishan har yanzu. Wannan labarin yana littafin Muwatta, musamman al-Imam Malik ya masa babi, yana kitabu sadaka, hadisi na 1877, hadisin Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna miskinan sa'alaha. Ranar sai ga wani mai roƙo ya zo gidan. Kaga kenan ba daidai ba ne a hana mutane neman taimako, domin in wani ya mai da roƙo sana'a, wani larura ta sa yake yi, to ba za a dubi gefe guda sai a rinjaye da shi akan ɗaya gefen ba. Bai kamata a ce an haramta mutane su yi roƙo ba, ba daidai ba ne. Yana daga albarkan musulunci, in ban da musulmi babu mai yi. Ka tafi wajen kafirai ka gani ko za a je coci ana neman fi sabilillah. A dai ka bari in sun fito, saboda coci wajen kai kuɗi ne ba karɓa ba. Tana azumi, wa hiya sa'imatun wa laysa fi baitiha illa ragifun. Duk gidan babu abin da ya rage sai waina ɗaya tak, kuma ka ce biredi guda ɗaya, kuma gashi tana azumi. Faqalat li maulatin laha, ga wani ya taho ƙofar gidan Aisha yana sallama yana roƙo, don Allah ku san mun abin da zan ci. Sai Aisha ta ce a'tihi iyahu, ɗauki wainan nan ki bashi. Sai baiwar ta ce laisa laki ma tuftirina alaihi. Ta ce ya uwar muminai, in muka bashi wannan biredin to ke kuwa baki da abin buɗe baki a yau. Sai ta ce a'tihi iyahu, kai mishi. Ta mata faɗa. Fa fa'altu, shine ita wannan baiwar da ta ba da labarin take cewa sai na kai. Faƙala, sai ta ce to falamma amsaina, da yamma ta yi daidai buɗe baki, sai ahadalana ahlu baitin au insanu ma kana yuhdalana. Dama akwai wanda ya taba yana yawan kawo kyauta gidan Aisha. Ranar wannan mutumin sai sa aka samu tunkiya aka yanka, sai da aka babbake tunkiyar aka gyara, an dafa, an yi komai. Ba wai an kawo naman gidan Aisha ta yi wahalar dafawa ba, an gama dafawa kuma akuyar gaba ɗayanta, wa kafanaha, kuma gefanta ga 'ya'yan itatuwan marmari, duk abin da ake so a ci mai daɗi yana gurin. Ana zuwa sai aka yi sallama. Da aka yi sallama sai Aisha ta karɓo ta zo ta aji. Sai ta ce ina kike? Sai yarinya ta zo. Fada'atni Aisha, lokacin da na zo sai ta ce kuli min haza. Sai ɗazu kina cewa mun ba da biredi ko? To ya ce to zana ki ci wannan, haza khairun min qursuki. Da wannan da biredinmu na ɗazu wanne ya fi? In ji Aisha. To kaga ta fassara mana alƙur'ani da aikinta. Ta fassara mana alƙur'ani da aikinta, domin Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayar to Allah zai mai da gurbinsa. Gashi ta ba da biredi, Allah ya mayar mata da dafaffen akuya an kawo gidanta sadaka. Misali na uku shine misalin Barzatu bintu Rafi'in. Barzatu bintu Rafi'in ita kuma ta ba da labari ne game da ɗaya matar manzon Allah da ake ce ma Zainab bintu Jahshin. Zainab bintu Jahshin, Allah ya ƙara musu yarda. Ita Zainab bintu Jahshin tun annabi yana da rai ana kiranta Ummul Masakin, uwar talakawa, saboda yawan alkhairinta. Lamma kharaja al-ata'u arsala Umaru ila Zainab binti Jahshin. Sayyidina Umar lokacin shi yake shugaba ya aiko dukiya aka kawo ma Zainab. Falamma udkhila alaiha, da aka shigo da wannan dukiya wajenta sai ta ce gafara Allahu li Umar, Allah kai gafara ga Sayyidina Umar. Gairi min akhawati kana aqwa ala qasmi hadha minni. Da aka kawo kuɗin sai ta ce a to ai akwai yan uwana matan manzon Allah za su fi iya rabon nan fiye da ni, saboda haka idan aka ce an kawo in raba musu, da ma an kai musu ne su su raba su aiko min da ya fi. Sai aka ce mata a haza kulluhu laki, Ai ba wai an kawo akan ki rabar wa sauran matan Annabi ba ne, wannan naki ne kai ke kadai. Sai ta ce subhanallahi, subhanallahi. Tana faɗin subhanallah, fastatarat minhu bi saubin, sai ta ɗauki tufafi ta rufe kanta, ba ta son maganin dukiyar, ya yi mata yawa. Sai ta ce subbuhu wa turahu alaihi sauban. Ta kau da kai, ba ta son ganin wannan kuɗin. Ta ce a juya kuɗin kuma a rufe, a juye sai a rufe shi, kar a bashi a buɗe. Sun maƙala, sai ta ce adkhili yadaki, shigar da hannunki. Ita Zainab take gaya ma Barzatu bintu Rafi'in da ta ba da labarin hadisin, ta ce ki sa hannunki ta ƙasan tufafi. Ita Zainab ba ta son ta ga dukiyar. Ta ce ki damƙo abin da za ki damƙa, fasabi biha ila bani fulan. Da ta sa hannu ta damƙo ta fitar, ita dai Zainab ba ta son ganin dukiyar. Ta ce to ki kai ma wance a wancan unguwa, min ahali rahimaha wa aitamiha, akwai danginta, akwai yan uwanta, akwai marayu. Ta ce a kai ma wannan, a kai ma wannan. Ta ringa rabar da wannan dukiyar hatta baqiyat baqiya ta tasawbi, ya zamanto zinarin ya ƙare, amma dai yana rufe, babu wanda ya san me ya saura. Faqad laha Barzatu bint Rafi'in, sai ita yar saƙon da ake aika ta, kaga duk wannan aiken da ake banda ita, sai da abin ya zo ƙarshe sai ta ce kai, ta ce gafarallahu laki ya Ummul muminin, Allah ya gafarta miki ya ke uwarmu, wallahi laqad kala na fi hadha haqqun, na rantse da Allah muna da hakki a wannan kuɗin. A ce ana tarabarwa banda mu, muna da hakki. Kaga ita ma kamar yadda zai na Aisha ne, wallahi laqad kala na fi hadha haqqun. Fa qala, sai ta ce a to shikenan, da kin faɗa tun da za a yi, falakun mata ta sobi, duk abin da ya rage ɗauka ki tafi, in ji Zainab. Kaga dai kuɗin an kawo tarabar, ƙarshen ta ma ba ta ma son kallon kuɗin, matan manzon Allah. To da ta ɗauka ta ce ragowar ita Barzatu ɗin, ta ce fawajadna tahtahu 85 dirhaman, sai muka samu, mun samu sulan azurfa ya kai 85. To da Zainab ta tabbata ta rabar da wannan kuɗin, kuma ta tabbata duniya ta canza, gidan Annabi da babu abinci yanzu gashi ana aiko mata buhun zinari, sai ta ɗaga hannu nan take ta ce Allahumma ya Allah, la yudrikuni ata'un li Umara ba'da ami haza, ina roƙonka bayan shekarar bana kada kyautan na Umar ta sake zuwa gare ni. Ta ce ina roƙonka ya Allah, na bana dai ya riga ya faru, amma kada ka banni da rai har kyautar baɗi ta same ni. Kuma Allah ya karɓi ranta kafin baɗin ya zagayo. Saboda haka sai suka ɗauki wannan a matsayin karama ce ta Zainab bintu Jahashin, matar manzon Allah. Za ka gani a littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, yana mujallal na 3 shafi na 201, yana sharhu usuli itiqadi ahli sunnati, littafin Lalaka'i, ya rubuta ne musamman akan aqidar ahli sunna, sai yayi babi a ciki sunansa babu ma ruwiya min karamati Zainab binti Jahashin, shine hadisin 117. To irin wannan misalin yana da yawa a tarihin sahabban Annabi Muhammad, musamman matan manzon Allah sun tabbatar da wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana. Allah ka samu iya koyi da su.